أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Ga wanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa muke sayarwa, da inda suke a wannan duniyar da muke ciki, insha Allah sai su tura mana saƙo na katta kwana ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya shiryar da mu da mu da zuriyarmu gaba ɗaya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan fitintunu da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, Allah ka sallada mana zama a cikin dokakka da tuba a gare ka domin samun sauƙin abin da muke ciki. Allah kai mana haka. Kamar yadda ne alkawari cewa mun ba da sababba manya-manya ko kuma dalilai manya-manya wanda yake sa sha'awar ya mace take ɗaukewa. Sai muka yi alkawarin cewa za mu ba maza shawara da kuma bin hanyoyi da ya kamata a taimaka ma mata wajen dawo musu da sha'awarsu, ko da sun samu matsaloli a waɗancan ɓangarori da muka yi magana guda uku akan abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa, sababin ciwo ko sababin jinnu ko kuma training ɗin da ka ba matarka tun daga farko. Wannan shine abin da muke magana a kai. Taimako ne daga wajenka. Na gaya muku cewa tun a karan farko wajen training na yadda mata ta shigo cikin gida, wasu tun daga nan suke barar da al'amuran da ya shafi ɗauke ma mata sha'awa a jikinsu gaba ɗaya. Ya zama wajibi matuƙa gaya ga wanda bai riga ya shiga ba, sai ya tsara ma kansa ta yadda zai taimaki kanshi ya taimaki iyalin shi. Ga wanda kuma ya riga ya shiga ya kawo har iya wuya, ya shiga ya fada ta yadda ya bata training, to a yanzu ma ba wai ya makara ba ne. Idan zai bi waɗannan hanyoyi da za mu lissafa, to insha Allahu rabbi zai taimaka masa matuƙa gaya ta yadda zai dawo ma da matarsa martabarta da sha'awarta. Matakin farko shine abin da ya shafi rashin ƙosawa ko gaggawa wajen jima'i. Ya zama wajibi duk namiji ya janye waɗannan. A lokacin da ka zakkewa matarka domin ibada ta sunna, kar ka zo a ƙosai, wato ka ƙosa ka yi jima'i. Sannan kuma kar ka zo da gaggawa yanzu yanzu kai so kake a yi a gama. Ka taimake ta waje da za ka tabbatar da ƙwayayen sha'awarta sun riga sun motsa kafin a gabatar da abin da ya shafi jima'i. Matakin farko suka ce, wannan abin da muke ta maimaita muku shi wato wasanni, wasanni wanda za ku gudanar a tsakaninku kai da ita, ta yadda za ka bi duk wani sassa na jikinta na inda yake aika saƙo wanda sha'awar ya mace za ta motsa. To ya zama wajibi ka bi wannan hanyoyi a matakin farko, farkon shigowa kenan, ma'ana idan tana amarya. So ko da ma ya zamanto ta wuce daga matsayin amarya, ta shiga irin wadda ake kira bazawara, koko tana nan ciki shekara 5, 3, 4, to abin da ake so shine kai ƙoƙari kai point, ka samu alama na cewa lallai matarka idan ka taɓa mata wani guri a cikin sassan jikinta wanda yake aika saƙo na sha'awa, kai pointing ɗin gurin, wato ma'ana ka riƙe gurin, wanda wannan shi zai baka dama ta yadda za ka taimake ta, ka taimaki kanka, musamman wasa da guraren ko taɓa guraren. Wannan shine abin da za ku yi na farko wanda za ku taimaka wa matanku ku dawo musu da martabobinsu na sha'awa. Abu na gaba, ba sai mun fito da abin fili ba sala-sala, duk mai hankali wanda yake mu'amala da auratayya ya san abubuwan da muke faɗa a kai. Kowace mace da inda saƙon yake an san mata, kamar yadda kowane namiji akwai inda saƙon yake karɓar masa. Wannan sai a je a yi karatu a ɗaki, ba a ƙarami zai yi wannan ba. Na abu na gaba shine wato suka ce kalam. Akwai kalamai, wato maganganu wanda za a riƙa yi domin tabbatar da an farfado ma mata da sha'awa. Waɗannan kalamai kuma su ne abin da ya shafi wato yabanta ko yaban wani ɓangare daga jikinta, ko kuma a riƙa yi mata magana mai sanyi siririya da ƙauna da aika saƙon ƙauna a cikin zuciyarta da kewarta, musamman musamman a ce irin bata nan ta yi tafiya ko ta yi balaguro, irin aika saƙo na kewa da kai da ita da bata nan, da kuma ma idan tana nan ɗin a dawo mata da wancan zancen na cewa lokacin da baki nan gashi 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 gashi, kana mata magana magana a raɗa raɗa, kamar kana magana amma kana mata raɗa ne a kunne. To wannan bagiran malaman suka ce shi ma yana ɗaya daga gurare wanda yake farfaɗowa da mata sha'awarsu. A duk lokacin da namiji yake kalamai ga matarsa, kamar yadda muka sani, kai ka sani, ni na sani, su suna da ƙoƙarin irin wannan, musamman abin da ya shafi yin kalamai ta yadda za su karya garkuwar namiji su tada masa sha'awa. To kai ma ana son kai haka, domin abin da kake so a jikinta shi ne take so a jikinka. To kaga ya zama wajibi a yi balancing. To wannan maganganu da saƙo su ma suka ce suna ɗaya daga cikin abin da yake ƙara tado ma da mata sha'awarsu ta yadda za su ji tabbas yanzu kam sun kai wata marhala ta yadda za su ji abin da mata suke ji. Amma duk lokacin da aka ce kai ɗan ba ruwanmu ne, in ka zo kwaf ɗaya, to wannan kuma an samu rashin sa'a. Na wannan yana taimakawa domin a samu abin da ake so. Sai na uku suka ce akwai wasu abubuwa wanda muka bari, domin ƙauna tana ƙara ƙaruwa ne ta yadda kake mu'amalatayya da iyalinka, kuma ƙaunar tana gushewa ta yadda ka mu'amalanci iyalinka. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda waɗannan ababe sukan ƙara ma mace sha'awar mijinta, kuma ta tada mata sha'awa a lokacin da ta tuna shi ko kuma take da buƙatar shi. Daga ta tuno waɗannan ababe guda uku zai ƙara mata ƙaunar shi na farko, sannan kuma ta ji sha'awar shi.
Domin sai sha'awarta ta motsa ne za ta yi sha'awarka. A lura, waɗannan ababe ga su kamar haka. Na farko, wasa da matar ba lokacin saduwa ba. Wancan wasa lokacin saduwa, wannan ko ba lokacin saduwa ba. Tana da lokacinka da za ka yi wasa da ita na tsokana ko na wani abu, ta kwanta a jikinka kana wasa da gashinta ko kana wasa da yatsunta. Kawai wannan wata mu'amala ce da kake kai da ita ta wasanni da tsokane-tsokane da sauransu, ka kaɗan kama hancinta ta kaza, irin wannan 'yan wasannin. Malaman suka ce wannan wani irin abu ne wanda yakan tabbatar da love. Love zai yi ƙwari kuma love zai daɗe yana, wato yana tafiya a cikin jikinka da jikinta. Ka gwada, ka fara daga yau, ka ga me zai faru. Wallahi duk talaucinka kuwa, ba wai maganar kuɗi ba ne ake nan, ba maganar sarauta ake nan ba, ba maganar shugabanci ake ba. Ana nan ana babi ne na love. Ha? Ana babi ne na ƙauna, hub, ka so mutum. Duk talaucinka in kana wasa da iyalinka za ka ga abin da zai faru. Da yake nan. Na biyu suka ce abin da ya shafi cin abinci. Bashi kai kana fita aiki da wuri, babu breakfast tare maybe, ko saboda tana aikin yara da sauransu tana so ta shirya ka kai ka karya ka tafi. Lunch, abincin rana maybe kana office, daga gida ake maka ka tafi da shi ko kuma akwai inda kake samun abinci. To duk yadda za a yi dina abincin dare ka daure ka riƙa dawowa da wuri don Allah, ko da fita za ka yi daga baya dawo ku riƙa cin abinci da iyalinka da daddare. Wannan wani saƙo ne mai zaman kanshi. Na farko, ita kanta za ta saki jiki. Ko da irin Allah ya haɗa ka da iyali marasa cin abinci, to wannan zai ba ta dama ta yadda za ta riƙa cin abincin, ta ci abinci mai yawa wanda ba ta san ma tana ci ba, saboda da kai ake cin abinci. Duk duniya fa ku tuna babu wanda take so ta gani. Aure aka yi na so ba, da ƙauna kuma da amana. Duk inda ka gitta so take ta ganka ta ji muryarka. Ko da ba a jituwa, misali irin wanda ba sa jituwa da iyalan da nasu, na rantse muku da Allah duk inda mutumin nan ya tafiya na kwana biyu, ji take in ba ta gan shi ba hankalinta ba zai ta kwanta ba. Ko da an yi da za a ci gaba da faɗa, saboda ai akwai wannan so ɗin, sai dai ba a reni san ba, an masan tarbiyya ta yadda zai zamanto ana yin shi a zuciya kuma ana yin shi a aikace. Ya ilahi yan uwa, ku gane karatun. So ake zamanto a zuciya ana jin shi, ana yin shi a ruhi, sannan a badani a gaɓoɓi kuma ana aiwatar da shi, ana ganin shi. Wannan shi ne tsabaragen ƙauna da su. Allah ka haɗa mu da mata masu irin wannan. Allah ka haɗa mu da maza ko mata ya haɗa ku da masu irin wannan. Ba za ka gane wannan karatun da nake ba sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da son wata. Ba za ki gane wannan karatun ba sai Allah ya jarabce ki da son wani, so na haƙiƙa. Za ki gane karatun da nake.